بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, wanda ya dace da 28 ga watan bakwai shekara ta 2012. Za mu fassara ayoyi guda biyu na Suratun Nisa'i, aya ta 15 da kuma aya ta 16 a yau insha Allah. Wallati ya'tina al-fahisha.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Wallati ya'tina al-fahisha, waɗanda suka zo ma alfasha, min nisa'ikum, daga cikin matanku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, sai ku kafa shaidan mutane huɗu daga cikin ku akan waɗannan mata waɗanda aka same su da yin alfasha, wato shine zina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata da aka same su da yin zina, ku kafa shaidan mutane huɗu daga cikinku. Faja'ala Allah shahadata ala zina khasatan arba'a. Shaidu da aka ce ka nemo akan zina, ka tabbata guda huɗu ne. Me yasa Allah maɗaukaki ya sa shaidu suka kai guda huɗu? Tagliban ala mudda'i wa satran ala ibadi, saboda tsanantawa akan wanda ke korafi, da in ba a yi haka ba mutane sai su riƙa yin kage ga wasu. Saboda Allah ya toshe wannan kafa ya sa aka tsananta al'amari na shaidar zina. Kai da zaka ba da shaida, ka tabbata shaidun naka guda huɗu ne, wa satran alal ibadi, kuma saboda Allah ya suturta bayansa. Ta'dilu shahada bil arba'a fi zina hukmun sabitun fi tawrat wal injil wal qur'an. Ba wai musulunci ne kadai ya zo da cewa a kafa shaidun mutane huɗu a kan zina ba, wannan hukunci yana cikin littafin at-taura da injil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in shahidu, idan mutane huɗu ɗin nan suka tabbatar da shaida akan wannan mata an same ta da zina, fa amsikuhunna fil buyuti, sai ku riƙe waɗannan mata a gidajenku. Wannan mata ta shiga zaman kurkuku kenan, babu halin fita daga gida hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ta amshi ransu. Wato sai mala'ikun mutuwa sun amshi rayukansu irin waɗannan matan. Aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuwa Allah ya saka musu wata hanya. Babu mamaki nan gaba Allah ya kawo wani hukunci wanda zai sassauta a kansu, amma dai yanzu wannan shine hukunci, in ji Allah maɗaukaki. Wallazani ya'tiyaniha.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Wallazani ya'tiyaniha minkum, su ma waɗanda aka samu sun yi wannan alfasha daga cikin ku maza, aka samu maza su ma sun yi irin wannan alfasha, fa azuhuma, sai ku cutar da su, ku riƙa gaya musu maganganu waɗanda za su ɓata musu rai. Fa in taba, in suka tuba, wa aslaha, suka gyara halinsu, fa aridu anhuma, sai ku kauda kai gare su. Inna Allaha kana tawwabar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba, Allah mai yawan jin kai. Fa uqubatu nisa al-habs, uqubar mata ita ce a tsare matan a gida, kar a bari su fita idan an same su da laifin zina. Wa uqubatu rijal al-azab, su kuwa maza idan aka same su da laifin zina, a riƙa gaya musu maganganu na ɓacin rai. Akwai matsaloli guda biyar waɗanda ya kamata mu yi magana a kai dangane da waɗannan ayoyin guda biyu. Matsala ta farko, me ya dalilin da ya sa Allah Maɗaukaki ya kawo magana a kan zina a bayan ya yi magana a kan rabon gado? Ana gama magana akan matsala ta rabon gado, kawai sai Allah ya kawo magana akan hukuncin zina. Idan aka samu matar aure ta yi zina, ga hukuncinta. Idan aka samu wani namiji ya yi zina, shi ma ga hukuncinsa. Idan ka duba tafsirin Asiruddin Abu Abdullahi Muhammad bin Yusuf al-Andalusi, wanda ke shahara da Abu Hayyan, tafsirul Bahar al-Muhit, malamin nan shekararsa 688 da mutuwa yanzu, yana cikin fitattun malamai da ake wato misali da littafan tafsirinsu. Yana fassara waɗannan ayoyin mujalladi na 3 shafin 193, yana cewa wa munasabatu hadhihi al-aya lima qablaha, Allah yana gama magana akan matsala ta rabon gado, sai ya kawo bayani akan matsala ta zina.
Annahu lamma amara bil ihsani ila nisa fa zakara ita'a sadaqatihinna wa tawrisahunna. Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa mata gata a suratul nisa. Aka tabbatar wa mutane su ba wa mata sadakinsu, sannan aka tabbatar wa mutane mata suna da gado. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafruḍa. Kaga Allah ya ce a bawa mata sadakinsu, Allah maɗaukaki ya ce mata suna gado, kuma ya bayyana yanda gadon nasu zai kasance. Abinda yasa Allah maɗaukaki wannan bayani, saboda a zamanin jahiliya mata ana danne musu sadaki, sannan kuma mata ba su yin gado. Wa qad kunna la yurasna fil jahiliya. Zakara tagliba alaihinna fi ma yatinahu min al-fahisha. Kaga musulunci zuwan sa ya zama gata ne ga wato su mata a zamanin jahiliya, a danne sadakin su, a hana su gado. Musulunci da ya taho sai Allah madaukake ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna, ku tabbata kun ba wa mata sadakin su, kuma ya ce lallai ne mata suna gado. To wannan gata da aka yi wa mata, kada su saki jiki su ɗauka za su iya saba ma Allah fa, in ji Abu Hayyan. Shi yasa Allah maɗaukaki nan take sai magana akan hukuncin zina. Da za a samu mace ta yi zina, su buga hukuncinta. Li Allah ya tawahhama anna min al-ihsan ilayhinna Allah tuqama alayhinna al-hudud. Kada su ɗauka tunda Allah ya musu irin wannan gata ya ce a ba su sadakin su, a raba gado da su, kar su ɗauka kuma ai in ma suka saba ma Allah za a ƙyale su. Ka duba tafsirin Ibn Kathir, wato yana fassara wannan aya, ya ce kana hukumu fi ibtida'il islam. Yanda kaji Allah ya yi hukunci cikin waɗannan ayoyin guda biyu, haka hukunci yake a farkon musulunci. Annal mar'a idza zanat fa sabata zinaha bil bayyinati al adila. Idan mace ta yi zina a farkon zuwan musulunci, ya zamanto an samu tabbacin zinanta, ko bisa fi baitin, za a tsare ta a gida, za ta yi zaman gida. Wannan shi ake cewa ainihin kulle, babu fita. Fala tumakkanu min al-khuruj minhu, ba za a taɓa barin ta fita daga wannan gidan ba ila an ta mutu, har sai ta mutu. In dai aka samu mace ta yi zina, wannan shine hukuncinta. ولهذا قال واللاتي يأتين الفاحشة, matan da suka zo ma alfasha. Mecece alfasha? Ya'ani az-zina. Fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut. Ku riƙe waɗannan mata a gidajensu, ku riƙe su a gidaje, kar a bari su fita ko da ƙofa ne, aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Wannan shine hukuncin su a farkon musulunci. Amma abin da ke gwada cewa ba shine hukunci na ƙarshe ba, Allah maɗaukaki ya ce aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuwa nan gaba Allah zai sama musu wata mafita, wata hanya. Fa sabilul ladhi ja'alahu Allah huwa an-nasikhu lidhalika. Daga baya Allah ya shafe wannan hukunci. Kaga wannan ita ce hanyar da Allah ya sama musu. Amma farkon musulunci hukuncin kenan. Ibn Kathir a tafsirin sai ce qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce kana al-hukmu kadhalika, yanda kaji an yi bayani haka hukuncin yake a can zamanin farko. Hatta anzalallahu suratan nuri fa nasakhaha bil jaldi. Daga baya Allah ya saukar da suratul nur. Da aka saukar da suratul nur aya ta biyu, wannan aya ta yi kwaskwarima ma hukuncin da yake cikin wannan aya. Yadda Abdullah bin Abbas ya faɗa, wa kaza ruwiya an Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wal Hasan wa Ata' al-Khurasani wa Abi Salih wa Qatada wa Zaid ibn Aslam wal Imam ad-Dhahhak annaha mansukha. Abdullah ibn Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan shine hukuncin mazinata a farkon musulunci. Amma daga baya da Allah ya saukar da suratul Nur, sai aka share wannan hukunci, aka goge shi. Wa huwa amrun muttafaqun alayh. Ibn Kathir ya ce wannan bayanin Ibn Abbas da kuma waɗannan tabi'ai kamar Ikrima, Sa'id ibn Jubair, Al-Hasan al-Basri, Ata al-Khurasani wal Imam Qatada wa Zaid ibn Aslam wal Imam Dhahhak, Duk tabi'ai ne abin da suka ce wannan ayan ba a aiki da hukuncin da yake cikin ta, wato an share aikin. Sai Ibnu Kathir ya ce wa huwa amrun muttafaqun alayhi. Al'amari ne wanda duk malaman musulunci sun yarda babu shakka hukuncin da yake cikin wannan aya yanzu ba a aiki da shi. Wato an yi aiki da shi ne a farkon zuwan musulunci, ba daga bayan ƙarshen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato lokacin da ya zo ƙarshen shari'a an canza wannan hukunci. Al-imam Ahmad bin Hanbal ya kawo hadisin Ubada bin Samit. Ubada bin Samit yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza nazala alaihi alwahyu aksara alaihi. Ubada bin Samit yana cikin sahabban Annabi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Allah ya saukar masa da wahayi, wahayin tana masa tasiri a jikinsa, har ma wanda ke zaune da shi zai iya ganewa. Kamar kana zaune da mutum ransa ya ɓaci, ai zaka gane. Ko kana zaune da mutum hankalinsa ya zama ya samu farin ciki, zaka iya ganewa. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi in ya sauko masa, asara alaihi, yana masa tasiri. Kuma tasirin da wahayin yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa shi ya shiga alama ta damuwa, wa karuba lidhalika wa tarabbada wajhuhu. Alamar damuwa ce take samun sa, ba alamar kwanciyar hankali ba, saboda wahayi yana da nauyi yanda Allah madaukake siffanta shi a cikin Alqur'ani: inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wahayi abu ne mai nauyi, in ya sauka ga manzon Allah yakan sa shi, wato wanda ke zaune da shi ya ga alamar ya shiga damuwa. Fa anzalallahu azza wa jalla alaihi zata yawmin, wata rana sai Allah ya saukar masa da wahayi. Sahabbai suna zaune. Falamma surriya anhu, lokacin da wahayin ya gama, an gama wahayin, kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa ga sahabbai ya ce musu: "Khudu anni, ku karɓa min, ga wani sabon hukunci ya zo. Kad ja'ala Allahu lahunna sabila." Matan nan da Allah ya musu hukunci mazinata, aka ce a tsare su a gidaje har zuwa mutuwa a suratul Nisa'i, wannan shine hukuncin su, hatta ya tawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ɗin nan an saukar min da wahayi, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Hakika Allah maɗaukaki ya sama ma waɗannan mata wata hanya, ya sama musu wata mafita, an samu sassauci game da wannan hukunci da aka yi musu. Saukin da aka samu shine as-sayyibu bis-sayyib wal bikru bil bikri, as-sayyibu jildu mi'a. Idan mutum aka samu yayi zina, bai yayi zina kuma mutumin nan ya taba aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a masa bulala 100 wa rajmun bil hijara, sannan a yi ta jifansa da duwatsu har ya mutu. Wa rajmun bil hijara, jildu mi'a wa rajmun bil hijara. Wal bikru, wanda bai taba aure ba fa, jildu mi'a, za a masa bulala 100, summa nafyu sanatin, sannan a kore shi daga garin sai bayan ya shekara guda kafin ya dawo. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam koren mutum ake, daga baya ne aka gano a yi fursuna, kurkuku kenan, a sa mutum a ciki maimakon a ce an kore shi daga garin. Wannan hadisin na al-Imam Ahmad, hadisin Ubada bin Samit, al-Imam Muslim ya rawaito shi, yana cikin Kitabul Hudud, babu haddiz zina, hadisi na 1690, wa ashabu sunan kulluhum. Hakanan hadisin yana Sunan Abu Dawud, Sunan At-Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan An-Nasa'i, gashi na yana Al-Musnad, yana cikin Sahihu Muslim. Lakin al-hadith min ifrad al-Imam Muslim. Al-Imam Al-Bukhari bai rawaito hadisin nan ba, al-Imam Muslim ne ya rawaito wa ashabu sunan an annabi. Ya zo da lafazi: "Khudhu anni, khudhu anni." Ubada bin Samit ya ce manzon Allah ya ce ku karɓa min, ku karɓa min hukunci da ya zo sabo. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Yanzu Allah ya sama wa waɗannan matan wato wata hanya, Allah ya sama musu wani hukunci. A maimakon idan an samu mace da laifin zina za a tsare ta a gida hatta ya tawaffahunna al-maut, har zuwa mutuwa. To yanzu Allah ya kawo sabon hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-bikru bil bikri jildu mi'atin wa tagribu amin.
Idan aka samu wanda bai taba aure ba da laifin zina, to za a masa bulala 100, sannan za a kore shi daga garin tsawon shekara guda. Wasayyibu bisayyibi jaldu mi'atin war rajmu. Wanda ya taba aure fa bulala 100, kana kuma a jefe shi har zuwa mutuwa. Al-imam Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun. Lakin hadisin gashi ya inganta, duk da cewa al-imam Bukhari bai ruwaito shi ba, amma al-imam Muslim ya ruwaito shi da ashabu sunan. Babu mamaki yana cikin dalilan da suka sa al-imam Bukhari bai ruwaito hadisin ba, domin al-imam Tabari in ka duba tafsirin shi mujallad na 8 shafi na 81 ya kawo fahimtar sahabbai da kuma malaman farko game da wannan matsala, ya tattaro hadisai ya yi magana a kai. Bayan ya kawo hadisan, al-Imam Tabari ya ce wa aulal aqwal bi sihha fi ta'wil qawlihi, ko da Allah maɗaukaki ya ce hukuncin mata in sun yi zina a farkon zamani a tsare su a gida har zuwa mutuwa, au yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya sama musu wata mafita. Qaulu man qala, al-Imam Tabari ya ce mafi ingancin fassara game da wannan aya ita ce malamin da yake cewa as-sabilu allati ja'alaha Allahu jalla sana'uhu lisayyibaini al-muhsanain ar-rajmu bil hijara. Babu shakka saukan suratul Nur shine wato hanyar da Allah ya sama ma waɗanda aka yi musu wancan hukunci a zamani na farko. Wato wannan shine sabon hukunci wanda ya kawar da tsare mace a gida a dalilin zina. Idan matan ta yi aure, to za a jefe ta ne har zuwa mutuwa. Walil bikraini jildu mi'atin wa nafyu sana. Idan aka samu wanda bai taba aure ba yayi zina, to za a masa bulala guda, sannan a kore shi daga garin. Li sihhatil khabari an rasulillah, al-imam Tabari ya ce wannan ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu rajama, babu shakka manzon Allah ya sa an jefe mazinaci. Amma wannan hadisin yanda ya zo da lafazin idan mutum ya taɓa aure jildu mi'atin wa rajmun bil hijara, a masa bulala 100 sannan kuma a jefe shi da duwatsu har ya mutu. Al-imam Tabari ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam rajama wa lam yajlid. Babu shakka ya sa an jefe mazinaci, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa an hada mar abu biyu ba, saboda ya taba aure a masa bulala 100 kuma sannan a jefe shi. Wa ijma'ul hujja allati la yajuzu alaiha fima naqalat mujmi'atan alaihi al-khata' wa sahw wal kadhib wa sihhati al-khabar anhu annahu qada fil dhikrayn bi jild mi'atin wa nafi sana. Abin da ya tabbata cikin hadisai ingantattu, abin da malamai sun ittifaki akai, babu shakka manzon Allah ya sa an jefe mazinaci, amma fa kana fil ladhi sahha anhu min tarkihi jalda man rujima min az-zunati fi asrihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hada jifa da kuma bulala ba, a ce an masa bulala 100 sannan kuma an jefe shi. Manzon Allah har ya bar duniya bai taɓa yi ba. Wannan shine abin da labari ya inganta a zamaninsa. Sai ya ce to bisa ga wannan dalili, dalilun wadihun ala waha'il khabari allazi ruwiya an al-Hasan an Hitam an Ubad an annabi. Don haka inda ka samu labari wai annabi ya ce a hada abu biyu gare shi, ya ce wannan hadisin bai inganta ba. Imam Tabari, babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba hada abu biyu ɗin nan ga wani ba yadda labari ya inganta kamar yadda Imam Tabari yake faɗa, amma hadisin ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ashabu sunan gaba ɗayan su sun ruwaito hadisin ga al-Imam Muslim, illa dai al-Imam Bukhari ne kadai bai ruwaito ba. Bisa ga wannan dalili yasa malamai suke aiki da wannan hadisi, ko da ba a samu tabbacin annabi yayi hakan ba, tunda an samu lafazin manzon Allah, wannan ya isar. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami' li ahkam al-Qur'an, mujallad 5 shafin 75, yana fassara waɗannan ayoyi dai na suratul Nisa, ya ce wa hadhihi awwal uqubati zunati, wannan shine farkon hukuncin da aka yi wa mazinata. Wato kenan hukuncin zina ya zo kamar mataki biyu. Mataki na farko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana hadha fi ibtida'il islam, a farkon musulunci idan aka samu mutum yayi zina, Idan namiji ne to za a yi ta aibanta shi ne, a riƙa gaya masa maganganu marasa kyau, duk unguwan da ya zai zama to ana masa ihu da sauransu, wanda zai sa shi dai shiga cikin wani hali na takaici, ya yi nadama abin da ya aikata. Ita kuma mace fa za a yi kullanta, za a sa ta a gida, ba za ta bar wannan gida ba har zuwa mutuwa. Wannan shine hukuncin mazinata a matakin farko. Haka Ubada bin Samit ya ba da labari wa Hasan wa Mujahid, hatta nusikha bil adha alladhi ba'dahu. Thumma nusikha dhalika bi ayati ath-thaniya lin-nur wa bir-rajmi fi sayyid. Mataki na farko, idan an samu mutum yayi zina ba a mar komai. Daga baya aka ce to idan an samu mutum yayi zina ga abin da za a riƙa masa, a aibanta shi, ana faɗa mar maganganu marasa daɗi. Mataki na uku shine idan aka samu mutum yayi zina a jefe shi, wanda shine hukunci na ƙarshe, ar-rajmu fi sayyid, idan ya taɓa aure. Qala al-imam al-Qurtubi ya ce wa hadha al-imsak wal habs fi al-buyut, a tsare mace a gida a hana ta fita saboda ta yi zina, kana fi sadr al-islam qabla an yaksura al-junat. A zamanin farko kenan, lokacin mazinatan ba su da yawa, mazinata kalilan jiddan ne, da wuya ma ka samu. To idan aka samu mutum mazinaci sai a mai irin wannan hukunci, sai ga duk gari ana labarinsa saboda ya zo da wani abun da ba a san shi ba. To yau da gobe musulunci na daɗa haɓaka, jama'a na daɗa shigowa, al'adu suna daɗa harhaɗuwa wuri guda, sai kuma aka samu mazinatan suna yawa. Al-imam al-Qurtubi ya ce falamma kasuru, lokacin da mazinata suka ƙare yawaita, wa khushiya quwwatuhum, aka ji tsoron kada ƙarfin su na wannan fitsara da suke ya rinjaye jama'a, ittukhidha lahum sijnun, sai aka yi fursuna, aka yi kurkuku, aka gina prison. Don misali idan ya zamanto a zamanin farko idan mutum aka samu yayi zina za a kore shi, bayan an masa bulala 100 in bai taɓa aure ba a kore shi daga gari, maza kenan banda mata. To sai ya zama garin da aka kore shi din dama can inda zai je ba su ma san zinan ba. To amma daga baya da zina ta yawa sai aka kore shi daga wannan gari, kaga an ce je can ma ya koya musu. To shine a zamanin farko aka gane mafi dacewa a maimakon a kori mazinaci zuwa wani gari, a gina fursuna mana sai a sake a ciki. Inji in ka duba littafin Ahkamul Qur'an, littafin Ibn al-Arabi, Allah ya masa rahama. Qala al-Imam al-Qurtubi ya ce waqtalafa al-ulama hal kana hadha as-sijnu haddan, shin fursunan nan da aka yi a matsayin haddi ne yake ko ba haddi ba ne? Ta biyu, allati yusbitu biha zina. Me yasa muka ce ba a shafe ayan ba gaba ɗaya, kwaskwari ma aka yi mata? Baka cewa an shafe ayan gaba ɗayanta saboda ayan tana aiki, domin Allah maɗaukaki a cikin ayan yayi magana akan shaidu guda huɗu. Wallahi ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Arba'atan minkum. Allah ya ce idan aka samu mata sun yi zina daga abin da su a kafa shaida a kansu. Shaidan nan mutane guda nawa? Aka ce mutane guda huɗu. Wa huwa a'la al-bayyinati wa shurut allati yajibu al-wafa'u biha li ajli hadhihi shahada yas'ubu tahqiquha jiddan. Kana tsammanin cewa shaidan zina yana da sauƙi, shaidan zina ba shi da sauƙi a addinin Allah, saboda tsare hakkin mutane. In ba haka ba kowa sai ya samu damar batanci ga wanda ya ga dama. To saboda kar ka yi kage, kar ka shirya ƙarya ga wani bawan Allah wanda baya laifi, shi yasa Allah maɗaukaki yasa shaidan zina take da wahala. To a waɗannan ayoyi da muka karanta na suratul Nisa'i, Allah maɗaukaki ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa shaidan mutane huɗu akan mata kafin a tabbatar da cewa sun yi zina. Wannan shaidan mutum huɗu din an shafe? Kaga ba a shafe ba. To ashe kenan ayan tana aiki har yanzu. Ana cewa an mata kwaskwarima ne kadai. Hukuncin da aka ce su mata da aka tabbatar sun yi zina a tsare su a gida har zuwa mutuwa, wannan shine sai aka yi wa wannan dokan kwaskwarima. Amma cewar shaidu mutum huɗu wannan yana nan tabbas, saboda Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Nur aya ta 4, wallazina yarmuna al-muhsanati
والذين يرمون المحصنات المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Ana magana cewa saukan suratul Nur shine ya zama kwaskwarima ga waɗannan wato ayoyi da suka zo a suratul Nisa. Babu shakka haka ne, saboda a wancan aya na suratul Nur, aya ta 4, Allah ya ce wallazina yarmuna al-muhsanati, waɗanda suke jifa ga mata waɗanda suka tsare kawunan su, aka samu wasu sun jefe su da sharrin zina, suka yi musu kage akan cewa waɗannan mata sun yi zina, alhali matan nan almuhsanatu sun tsare mutuncin su. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu huɗu ba. Kaga abin da ayan ta faɗa, ana cewa waɗannan ayoyi su ne suka zo suka sauko daga baya suka yi kwaskwarima ma waɗancan ayoyi na suratul Nisa. A wancan aya ta suratul Nisa Allah ya ce wallahi ya'ti min fahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Ku ne ku kafa shaidan mutum huɗu idan aka ce mace ta yi zina. To wannan aya kuma ta suratul Nur, wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu, kaga ya tabbatar da wancan aya ta suratul Nisa'i kenan. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, idan wani ya zo ya ce ai wance ta yi zina, bai zo da shaidu hudun nan ba, kaga ayan ta tabbatar da wancan hukunci kenan. Don haka ba a goge hukuncin da yake cikin wancan aya ta suratul Nisa'i ba. Idan mutum ya yi ƙage ga wata mata ko wani mutum akan cewa ya yi zina, bai zo da shaidun nan guda huɗu ba, Allah Maɗaukaki ya ce fajliduhum 80 jalda, sai ku yi musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Sannan kuma bayan an yi ma mutum bulala 80 har mutuwarsa ba za a sake karɓar shaidarsa ba. Wa ula'ika humul fasiquna, kuma waɗannan su ne fasikai. Saboda me? Saboda yayi ƙage ga wani bawan Allah akan cewa yayi zina, alhali mutumin nan bai yi zina ba. Idan ka tabbatar yayi zina sai ka kawo shaidu huɗu. Kaga wannan aya ta tabbatar da hukuncin wancan aya. Amma duk da haka illal ladzina tabu min ba'd zalika, wadanda suka tuba wa aslahu suka gyara halinsu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai. Kun ga Allah ya tabbatar da batun al'amari na shaidar zina dole ne a samu shaidu guda huɗu. Wannan yana daga cikin sharuɗan shaidar zina, domin sharuɗa game da shaidar zina suna da yawa, guda bakwai ne. Kafin a karɓi shaidar ka akan zina sai an cika sharuɗa guda bakwai. Haɗuwan sharaɗi bakwai ɗin nan abu ne mai wuyan gaske. Ma fi hadhihi tuhuma min khatarin azimin ala al-a'raf, saboda zargin wani da zina ba ƙaramin laifi ba ne, yana iya ɓata sunansa ya zub da mutuncinsa. To don haka Allah ya yi wa abin mataki mai tsanani. Idan ka ce wane ya yi zina, to sai ka kawo shaidu huɗu guda, sai ka kawo shaidu mutum huɗu. Game da shaidar zina sai an samu sharuɗa guda bakwai. Babu shakka haɗuwan sharuɗa guda bakwai ɗin nan abu ne mai wahalar gaske. Ma'arratun baliga talhaqu bi man ra'a biha wa bi ahlihi. Saboda in aka yarda aka ƙyale mutane kawai kowa ya ga dama zai yi kage ya jefi wani dan uwansa musulmi ya ce ai wani ya zina, shikenan kuma a ɗauka ba tare da an bi wannan matakin ba. To kaga za a yi ta zubar da mutuncin mutane. In ka duba littafin Ibn Qudama mujallal na 9 shafi na 65 ya kawo waɗannan sharuɗa guda bakwai, kama zakara al-Khiraqi fi shuhudi zina sab'ata shurutin. Idan mutum ya zo da shaidar ai wance ta yi zina, kowa da ya yi zina, to dole sai an cika sharuɗa guda bakwai kafin a ɗauki shaidarsa. Na ɗaya, an ya kuno arba'atan, dole ne waɗannan shaidu su zama to mutum huɗu, yadda Allah ya faɗa a suratul Nisa kuma ya faɗa a suratul Nur.
Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Kuma ya tabbatar da wannan a suratul nisa'i, wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Sannan a suratul nur aya ta 13 Allah maɗaukaki ya ce laula ja'u bi alaihi bi arba'ati shuhada.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me yasa ba su kawo shaidu huɗu ba waɗanda suke cewa ai wance ta yi zina? Fa iz lam ya'tu bi shuhada, tunda ba su kawo shaidu ba, fa ulaika inda Allah humul kazibuna, waɗannan su ne maƙaryata a wajen Allah. Saboda Allah ya riga ya yi doka, in dai shaida ce akan zina dole ne sai ta zama mutum huɗu, kuma babu sassauci. Allah da kansa ya faɗa a wurare nawa? Guda huɗu, guda wurare uku. Ya faɗa a suratul nisa, ya faɗa a suratul nur aya ta 4, suratul nur aya ta 13. Dole a samu shaidu huɗu. Abinda zai nuna maka cewa babu makawa shaidan nan sai ta zama mutum huɗu. Akwai hadisin Sa'ad bin Ubada, ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ara aita, don ta yiwu kai tunanin kamar zamanin manzon Allah ba su irin wannan tunanin ba, hada shaidu hudun yana da wahala. Sa'ad bin Ubada ya ce ara'aita law wajadtu ma'a imra'ati rajulan ya Rasulullah. In maka tambaya, na shigo gida sai na tarar da wani ƙato da matata, umhiluhu hatta a ce bi arba'ati shuhada, wato in ƙyale shi in fita daga gidan in je ina neman mutane huɗu ku zo ku mun shaida. Sa'ad bin Ubada babban sahabi da cikin sahabban manzon Allah. Haka Allah yake nufi ko kuwa a'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, haka Allah yake nufi. Saboda tsare hakkin musulmi, ka duba dokan da Allah maɗaukaki yayi kuma babu sassauci a kai. Kaga ya gama yin misali wanda ba kauye zai yi don a gane ko? Dan tayi idan an faɗa wani tunanin kai anya ko dai abin yana da wata sura ne daban, shi yasa ya ma annabi irin wannan tambaya. Ya taho gida ya ga wani mutum da matarsa, ya ƙyale mutumin ya je ya nemo shaidu huɗu, shine Allah yake nufi. Manzo Allah yake kware kuwa. Ka duba littafin Muwatta na al-Imam Malik da kuma Sunan Abi Dawud. Don haka ka'ida ne sai an samu mutum huɗu kafin a ce wanci ta yi zina ko wani ya yi zina. Sharadi na biyu, an yakunu rijalan kulluhum, babu mace a cikin su, dole ne waɗannan shaidu su zamanto maza gaba ɗaya. Ka lura da yadda Allah ya faɗa a suratul nisa, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Dole a samu shaidu hudun nan su kasance maza gaba ɗayansu, ba za a nemo wata mace ba. Wala tuqbalu fihi shahadatu nisa'i bi halin, ba a karɓan shaidan mace a irin wannan fage. Wala na'lam fihi khilafan. Ibn Qudama ya ce babu wani saɓani da aka samu a tsakanin malamai, illa dai a tarihi an samu Ata da Hammad daga cikin malaman farko suna cewa yuqbalu fihi salasatu rijalin wa imra'atan, ba laifi don an samu mutum uku, in ya samu mutum uku aka rasa na huɗu yana iya nemo mata biyu su tsaya a madadin mutum ɗaya. Fa huwa shuzuzun la yu'awwal alayhi. Galibin malaman sunna ba su aiki da wannan fahimta, yanda Allah ya faɗa haka za a yi. Baka fi Allah sani ba, Allah ya ce bi arba'ati shuhada, shaidu huɗu. In ka kawo mutum maza uku mata biyu, an samu shaidu nawa? Li'anna lafzal arba'a ismun li'adad al-mazkurin. Allah ya faɗa shaidu mutum huɗu a wurare da dama cikin Alƙur'ani. Ka ce a kawo maza uku mata biyu, kaga an saba ma dokar Allah kai tsaye. Shi yasa malamai suke cewa wannan fahimtar shazza ce. Wa yaqtadi an yuktafa fihi bi arba'a, wa la khilafa fi anna al-arba'a idza kana ba'dhum nisa'an la yuktafa bihinna. Babu shakka da a ce zaka samu mutum biyu maza biyu mata, sai ka ce ai an samu shaidu huɗu, a'a, nan ma bai yi ba. Dole sai shaidun nan guda huɗu sun zama maza ne gaba ɗayansu. Wa inna aqalla ma yujzi'u khamsa, wa hadha khilafu an-nass, wa li anna fi shahadatihinna shubha.
Me yasa malamai suka ce ba za a ɗauki shaidar mace ba ta wajen zina? Saboda shaidar mace akwai shubuha a ciki, litatarruqi balali ilayhinna. Saboda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani lokacin da ake magana akan shaidar mata, ya ce an tabilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga kenan maza Allah ya tabbatar da cewa ba a samun ruɗu tare da su, amma mace ana samu, akan same ta da shiga hali na ruɗu. Wato mace takan abin nan takan shiga hali na ruɗu a wani lokaci, amma ban da maza. Tunda ana samun irin wannan yanayi, an samu shubuha kenan ga shaidar mace, ba daidai take da shaidar namiji ba a cikin Alkur'ani. Wal hududu tudra'u bi shubuhati. Kuma ka'ida ita ce a shari'ar musulunci idan za a yanke hukunci, alƙali sai ya samu wata shubuha, wato wani dalili da yake gwada cewa kai anya kuwa wannan abun ya tabbata. Idan aka samu ƙanƙanin dalili wanda ke kawo zato ma tuhuman, ta wannan tuhuma watsi da ita ake yi a shari'ar musulunci, matuƙar ya shafi haddi. Shine ake cewa al-hududu tudra'u bi shubhati. Don haka da za a ce an samu maza shaidu mutum uku, sai aka zo da mace guda, wannan shaidar da ya zama to kenan akwai shubha, domin shaidar mace Allah maɗaukaki ya masa naƙasa a cikin Alƙur'ani, ya naƙasa shi saboda ya ce an tabilla ihdahuma, mace akan iya samun ta da ruɗu, takan iya bacewa, takan iya manta wani al'amari, fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayan ta tuna mata. Shi yasa a can da Allah madaukake yake magana yana cewa a irin wannan shaida kamar na bashi ko abin da mu'amala, mata biyu sukan tsaya a madadin namiji guda, amma banda shaidar zina, saboda ita zina idan za a yi shaidan ta akwai haddi a kai. Duk shaida da za a yi akan haddi ba a karɓan shubuha. Don haka sharaɗi na biyu game da shaidar mutum huɗu ɗin nan su kasance maza. Sannan kuma sharaɗi na uku ya zamanto alhurriya, dukkan su babu bawa. Fala tuqbalu fihi shahadatul abid, ba a karɓar shaidar bawa idan aka zo magana akan zina. Nan ma Ibnu Qudama ya ce wala na'lamu fi hadha khilafan, babu saɓani tsakanin malaman sunna, illa ma hukiyat an Ahmadin. Al-Imam Ahmad shine aka samu wani kaulin sa anna shahadatuhum tuqbal, yana cewa ba laifi ba ne don an karɓi shaidan bayi, wa huwa qawlu Abi Thawr li umumi nusus fihi wa li'annahu adlun ذكر مسلم فتقبل شهادته كالحر. ولنا أنه مختلف في شهادته في سائر الحقوق. Amma galibin malamai ba su karɓar shaidan bawa idan a matsala ce ta zina. Mai dalili? Saboda an samu saɓani a tsakanin malamai game da ingancin shaidar bawa. Tunda an samu saɓani akan ingancin shaidar bawa, shi ma shubuha ta shiga shaidarsa, li'annahu yandari'u bi shubuhati. Kaga kenan matuƙar shubha ta zo ba a amfani da ita wajen yanke hukunci abin da ya shafi haddi. Sharadi na huɗu shine al'adala, ya zamanto an samu adalci. Dole a samu adalci. Me ake nufi da adalci? To adalcin nan an kawo shi ne fi mazidul ihtiyati, fa la tuqbalu shahadatu fasiq. Abinda ake nufi da adalci shine mutumin da aka sani cewa ba mutumin banza ba ne. Amma duk mutumin da aka san cewa mutumin banza ne, idan yana cikin waɗannan mutane guda hudun ba za a karɓi shaidarsa ba. Kamar misali fasiki, fasiki wanda an tabbatar cewa wane mashayi ne ko wane mazinaci ne, yana wani aiki na fasikanci a fili wanda duk yake da wannan shaida, in aka same shi cikin waɗannan shaidu hudun ba za a karɓi shaidarsa ba. Saboda haka ka'ida ne a samu sharaɗi na adalci. Sannan na biyar, an yakunu musulmi ne, ya kasance mutane hudun gaba ɗayan su musulmai ne. Shi yasa Allah ya ce minkum fala tuqbalu shahadatu ahli zimmati fihi, sawa'un kanat shahadatu ala muslimin aw zimmi. Kafiri ba zai kafa shaidar zina a ɗauka ba, li'anna ahli zimma kuffaru. Kuma ko da kafiran nan kafiran amana ne, la tatahaqqaqu al-adalatu minhum ولا تقبل روايتهم ولا أخبارهم الدينية ولا تقبل شهادتهم كعبدة الأوثان. Don haka kafiri ko da a ce kafirin na amana ne, ba a karɓar shaidarsa ta wajen zina.
A shari'ar musulunci babu kuma saɓani akan haka, dole ne ya kasance musulmai ne waɗannan shaidun guda huɗu waɗanda suka kawo shaidar an samu wane yana zina. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce minku. Sharaɗi na shida, an yi sifu zina, idan mutane hudun nan suka zo gaban alkali, kowane ɗayansu sai ya siffanta zina ɗin, ba wai zai ce an gaya mar ba. Ya sifu zina fa yaqulu, za su ce ra'ayna zakarahu fi farjiha, mun ga al'auransa a cikin al'auranta, kalmir wadi fil mukhula war risha'i fil bi'r, kamar mutum ne ya ce ai ya ga al'auran wannan namijin a al'auran matan kamar yanda ya ga guga a cikin rijiya. Kaga kenan har ma da misali yanda kowa zai iya ganewa. To wannan kalma sai mutum ya faɗa. Kuma babu shakka wannan daga sahabban annabi an samu kamar Muawiya bin Abi Sufyan. In ka dawo ta tabi'ai akwai al-Imam Zuhri, akwai kuma al-Imam Shafi'i, Abu Thawr, Ibn al-Munzir wa ashabur ra'ay. Me ya dalilin da yasa aka ce kowane mutum da sai ya tabbatar da siffan zina? Lokacin da aka samu wani mutum ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mar Ma'izu. Wannan mutumin ya kawo kansa gaban manzon Allah ya ce yayi zina, la'annahu lamma aqarra inda nabiyyu fi zina. Ka san iqrari yana kawar da duk waɗannan sharuɗa da muke magana akan shaida. Sai mutum da kansa ya zo ya ce yayi zina, to maganar shaidu huɗu wani abu duk ya tsaya. Sai dai abin da ya rage a tabbatar yana da hankali kuwa, tunda ka dai san wanda yake yayi zina, in dai ya taba aure kashe shi za a yi ko? In bai taba ba a mar bulala 100, nan ma in ya kai 100 kenan da rai. To me yasa ko da hankalinka zaka zo ka ce kayi zina? Don haka dole sai an binciki hankalinka. To wannan mutum saboda ƙarfin imani, Ma'izu ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarrabi zina, ya tabbatar wa manzon Allah yayi zina. Yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar masa da hukuncin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iya bincike game da hankalin wannan mutumi, har ‘yan uwansa da makwabta ya sa an kirawo aka bincika, shin cikin mutanen unguwan nan Allah akwai wanda ke tuhumar wannan mutumin da taɓin hankali? Baya ga cewa ma ‘yan uwan nashi sun tabbatar yana da hankali, suka kuma ce ma yana cikin waɗanda suka fi hankali a unguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tabbatar da cewa wannan mutum yana da hankali, sai da ya masa tambaya ya ce a niktaha, shin ka tara da ita? Manzon Allah ya masa wannan kalma, ka tara da ita. Ba mamaki a ƙauyen su bai san me ake nufi da zina ba, ya zo ya ce na yi zina. To bari a yi masa ta'arifin zina, a fassara mar meye zinan. Manzon Allah ya ce ka tara da ita ne? Ya ce na'am. Kwarai kuwa. Sai manzon Allah ya so ai tarawa da ita kalma ce a dunkule ko? Bari ya fito da ita a fili don magana ce ta shafi ran mutum, ya shafi hakkin mutum. Manzon Allah ya ce hatta gaba zalika minka fi zalika minha, abin nan naka sai da ya shiga ya ɓuya a cikin abin nan naka. Kaga manzon Allah yana da kunya, bai kira al'auranta da al'auransa bai ce abin nan naka sai da ya ɓuya, sai da ya ɓuya, saboda idan kan al'aura bai shiga ba nan ma ba a hukunta zina, sai kan al'auransa ya shiga farjin mace kafin nan za a hukunta yayi zinan. Idan bai shiga ba nan ma ba a cewa yayi zina. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya, hatta gaba zalika minka, wannan abin naka sai da ya buya, fi zalika minha, a cikin wannan abin nata, kama ya gibul mirwadu fil mukhula war risha'u fil bi'ri. Haka ne? Kala na'am. Ma'iz ya ce kware kuwa. Ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'auran sa ya shige cikin matan kamar yanda guga ke shiga rijiya. Wa idza atubira tasrihu fil iqrar, abin la'akari a nan shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ma'izu da ya zo gaban sa ya ce yayi zina, manzon Allah bai karɓi ikirarin sa ba sai da ya tabbatar me kake nufi da zina. To kaga kenan in aka zo batun shaida fa ya fi ƙarfi a nan. A ikirari aka tabbatar kana itibaru fi shahadati aula. Mafi cancanta shine idan mutum ya zo da shaidar ai wani yayi zina da wance, to dole sai ka yi ta'arifin yanda ka ga zinar, don haka sai ka siffanta ma yanda aka yi zina din. In ka duba Sunan Abi Dawud, hadisin Jabir, Shi ma yana ba da labari ya ce ja'at al-yahud bi rajulin minhum. Wata rana Yahudawa sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum. Yahudawa sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum wa imra'atun, da wata mace zanaya, an same su sun yi zina. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ituni bi a'lami rajulain minkum. Ku ba musulmai ba ne, kun kawo waɗannan mutane akan ayi musu hukuncin zina. Abin da nake so da ku, ku koma ku kawo min malamai da suka fi ilimi a cikin ku. Sai suka zo da wasu mutane guda biyu, ibnai Suriya. An kawo malamai guda biyu na Yahudawa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa nashada kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya roƙe su, ya ce ina gama ku da Allah ku gaya min gaskiya, kaifa tajidani amra hadaini fi tawrati? Shin a cikin attaura yaya kuka samu hukuncin mutane biyun nan da ake cewa sun yi zina, ya hukuncin su yake a cikin attaura? Qala, sai waɗannan malamai biyu suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam najiduhu fi tawrati idza shahida arba'atun. Abinda muka gani a cikin attaura shine idan aka samo shaidu mutum huɗu, annahum ra'aw zakarahu fi farjiha, kowane ɗaya ya ce ya ga al'auran wannan mutumin a farjin matan, kowane ɗaya ya tabbatar da haka, mislal nili fil mukula rujima. Idan aka tabbatar da haka to sai a jefe su. Kaga manzon Allah ya kira malaman Yahudawa ya ce ku gaya min yanda yake a taura, suka tabbatar masa yanda manzon Allah ya hukunta haka kuma yake cikin a taura din. Ashe dama can hukuncin Allah kenan, ba wai ka ce kayi shaida wane yayi zina da wance bala, sai ka kuma tabbatar ka ga al'auransa cikin farjinta. Wannan sharadi ne. Bayan sun tabbatar da haka sai manzon Allah ya ce fa ma yamna'ukuma an tarjumuhuma, to me ya hana ku jefe su? Tunda kuna da attaura, kuna da addinin ku, kuna da attaura littafin Allah, kuma ga hukuncin da yake cikin littafin attaura. Idan aka samu mutane huɗu suka ba da shaidar wane yayi zina da wance, kuma kowane mutum ɗaya tabbatar da cewa ya ga al'auransa a farjin wannan mata, hukuncin kisa ne a jefe su. Maza Allah ya ce to me yasa ba ku jefe su ba? Sai suka ce zahaba sultanuna, saboda yanzu gwamnatinmu ya tafi, babu gwamnatinmu, ba mu da iko kahinal qatla, sannan kuma mu a yanzu ma muna kyamar kisa, ba ma son kisan kai, kashe mutum bai da kyau. Wannan dalili ya sa muka daina aiki da littafin Allah. Kuma abin nan da amsar da suka ba manzon Allah shine yake tabbata har zuwa yau. Zaka samu ana campaign akan cewa hukuncin kisa gaba ɗayansa kamar ya saba, ya take hakki na ɗan adam. Ina mamakin kamar aljanu ke tsara hakokin ɗan adam din, ba mutane ke tsara ba. Domin idan mutum zai tsara doka ma ɗan adam, mu ba aje dokar Allah, wannan ya kashe wannan, sai ka ce kar a kashe shi. Kaga wannan tunani bai kamata ya zama na ɗan adam ba, kamata ya zama tunanin wata dabba ko aljani. Wanda ya yi kisa kace kar a kashe shi, a ƙyale shi, wai wannan shi ne kiyaye hakkin ɗan adam. Allah ya kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira waɗannan malamai na Yahudawa kuma sun ba shi amsa wanda yake tabbatar da cewa hatta cikin littafin at-Taura wannan shine hukuncin. Li'annahum idza lam yasifu zina ihtumila an yakuna al-mashhud bihi la yujibu al-hadd fa'tubira kashfuhu. Idan ba sun tabbatar da sun ga wane yana zina da wanci, sun tabbatar da wannan a gaban hukuma ba, to ƙarshen ta ayi hukunci babu tabbas akan laifin waɗanda ake hukuntawa din. Yajuzu lishuhudi an yanzuru ila zalika minhum. Kayu kace a'a, yanzu mutum kenan idan aka kira shi zo mu je ka kalli zina, halal ne ya je? Babu shakka halal ne. Mutum ne ya zo ya same ka ya ce ina son ka zo ka min shaida saboda ga wani na zina da wanci. A ka'idar musulunci halal ne ka je kallo saboda ka ba da shaida don a hukunta wannan fasiki. Kaga kenan akwai hikimar halatta maka zuwa gane din, ba halatta maka kallon fasikai ba, don tayi wani ya ɗauka aiko wannan ya halatta kenan mutum ya riƙa kallon batsa. Wannan bai halatta batsa, shi wancan akwai dalilinsa. Saboda a magance fasikai abin nan da kuma fasikanci a gari, shi yasa aka halatta maka ka tafi ka ga wannan zina da ake yi don ka tabbatar da shaida a gaban hukuma.
Fa in shahidu annahum ra'aw zakarahu qad gayyaba fi farjiha kafa. Idan aka ce duka mutum huɗu kowa ya zo gaban alkali ya ce ya ga al'auran wani cikin farjin wanci, an gama. Wa tashbihu ta'kid. Wa amma ta'yinuhum mazniya biha aw zani in kanat shahada ala al-imra'a wa makan zina, fa zakara al-qadi annahu yushtarat. Wasu malamai suna cewa ka'ida ne kuma ma sai ka duba ka kalli waye ke zinan, ba wai ka kalli zinan kaɗai ba, sai kuma an ga fuskar shi don a tabbatar shi ne aka gani yana zina, don kar ka ba da shaida akan wanda ba shi yayi ba. Bayan haka kuma sai ma ka tabbatar da gurin da kai zinan, wurin da kaga ana zinan. Wa yu'tabaru dhikrul makan li alla takuna shahadatu ahadihim ala ghairi al-fi'l alladhi shahada bihi al-akhar. Ta yiwu mutum uku sai suka ce mun gan shi yana zina da wance a unguwa kaza, wancan ko sai ce a'a, ni ba wannan unguwar na gan shi yana zina ba. Ashe kaga ba lokaci guda ba ne. To tunda ba lokaci guda ba ne, gaba ɗaya ƙarar sai a kore ka. Wa yutabaru zikrul makan, ka'ida ne ya zama gurin da aka yi zinan an yi ittifaki a kansa. Wali hada sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ma'izan, don haka yasa annabi ya tambayi Ma'izu. Lokacin da Ma'izu ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zina yana so a yi mai hukunci, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya nemi ikirari sau huɗu, innaka aqrarta arba'an, ka tabbatar min sau huɗu kai kayi zina. Sau huɗu manzon Allah ya nemi ya tabbatar, ya kuma tabbatar lalle yayi zina. Lokacin da ya tabbatar yayi zina, bayan an nemi shaida a maimaita wasu sau huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce marfa bi man, da wa kai zina? Tunda ya ce yayi zina kuma sai a san da wa yayi zina. To sai ya faɗa. A nan la yutaju ila zikri hadai, ba ka'ida ba ne sai ya faɗa din, ba ka'ida ba ne sai ya faɗa din, amma shi wanda ya kawo shaidar ya ga wani yana zina, dole sai ya tabbatar ya gan shi yana zina din, li'annahu la yu'tabaru dhikruhuma fil iqrar walakin fi shahada. Idan dai wajen shaida ne, ka'ida je mutum ya faɗa. Sannan sharaɗi na bakwai, maji'u shuhudu kullum fi majlisin wahidin, ya kasance shaidu hudun nan sun taho gaba ɗayansu a lokaci guda. Idan mutum uku suka zo, wa in ja'a arba'atun mutafarriqain wal hakimu jalisun fi majlisi hukmihi, alƙali na zaune, mutane uku suka zo, bayan sun tafi sannan ɗaya ya zo, to wannan shaidar banza ce, ba za a yi aiki da ita ba. Kuma wannan ita ce mazhabar al-Imam Malik da mazhabar al-Imam Abu Hanifa, Allah madaukake ya musu rahama. Ka duba sharuɗan nan da muka ƙirga guda bakwai game da shaidu huɗu. Shaida hudun ga sharuɗa guda bakwai. Cika waɗannan sharuɗa kana ga zai yiwu yanzu? Abu dai mai wahalan gaske. Me yasa Allah ya sa ya zama yake da wahala? Saboda tsare hakkin jama'a. Allah ya sa mun gane. Matsala ta biyu game da waɗannan ayoyi na suratul nisa, kamar yadda muka faɗa, ba shafe su aka yi gaba ɗayansu ba. Duk da cewa akasarin littafan tafsiri idan ka buɗe zaka ga ana cewa bi ma'ana kasirun min ahli ilmi atlaqa ala hadhihi al-aya bin nafsi. Da yawa malamai sukan ce an goge ayar suratul nisa'i wacce muka karanta, alhali ba goge ta aka yi gaba ɗayanta ba, bal hiya makhsusa, an yi mata kwaskwarima ne, lizalika hiya muhkama, don haka tana nan ana aiki da ita. Abinda Allah ya faɗa, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, idan kuka samu mata sun yi zina, Allah subhanahu wata'ala ya ce ku kafa shaidu mutum huɗu a kansu, a farkon musulunci kenan. Kaga a kafa shaidu huɗu a kansu, ai ana aiki da wannan. Tunda ana aiki da wannan gefen, bai kamata a ce an goge ayan ba, sai dai a ce an yi wa ayan kwaskwarima. Ka duba tafsirin al-Imam Sa'di, ya faɗi haka wajen inda yake fassara waɗannan ayoyi, anna hadhihi al-aya laysat mansukha wa inna ma hiya mugayyatun wa gayatuha ayatun nur. Illa dai kawai ita wannan aya ta suratul nisa'i, Allah maɗaukaki bai yanke hukunci na ƙarshe a kanta ba, bai yanke hukunci na ƙarshe a kanta ba. Yace matan da aka samu sun yi zina a tsare su a gidaje har zuwa mutuwa, ko kuma zuwa lokacin da Allah zai sama musu mafita. Kaga ya nuna cewa ayar tana da makura lokacin da za a rage aikinta. Lokacin da Allah ya saukar da aya ta biyu ta suratul nisa'i, Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, sai ya zama to an yi kwaskwarima ma ita waccan aya ta suratul nisa'i. Ka duba majmu'u fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na 20, shafin 397. Sheikhul Islam yana cikin malaman da suke musanta cewar hadisin manzon Allah yana iya shafe hukuncin aya. Domin abin da muke magana a nan, kamar hadisin Ubada bin Samit, ga dai ayoyi ne guda biyu a suratul Nisa. Allah maɗaukaki ya saukar da hukunci akan mazinata a farkon zamani. Idan aka samu mace ta yi zina, za a tsare ta a gida, ba za a bari ta fita ba har zuwa mutuwarta. Sannan daga baya ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda hadisin Ubada ya nuna, wanda mun ce yana cikin Sahihu Muslim kuma yana cikin riwaya ta ashabu sunan kulluhum da kuma al-Musnad al-Imam Ahmad. Ubada bin Samit ya ce ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wahayi ya sauko masa. Lokacin da wahayin nan ya ɗauke, sai manzon Allah ya ce masahabbai: "Khudhu anni, khudhu anni, ku karɓa min sabon hukunci, ku karɓa min sabon hukunci. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila." Hakika yanzu Allah ya sama ma waɗancan matan, Allah ya sama musu wata mafita. Waɗancan mata da aka ce idan an tabbatar da zina a kansu a tsare su a gidaje har zuwa mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-bikru bil bikri jildu mi'ati wa tagribu amin, wa sayyibu bis sayyibi jildu mi'atin war rajmu." Idan mutum bai taba aure ba, bulala 100 ne da kuma tsare shi ya zauna a kurkuku tsawon shekara guda. Idan ya taba aure, a masa bulala 100 sannan a jefe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa bai haka. To shin a nan wannan hadisi shine ya goge hukuncin wannan aya kenan na suratul Nisa? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin malamai da suke ganin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya goge ayar Alqur'ani. Allah ya sa mun gani. Kado Majmu'u Fatawa, mujallal na 20, shafin 397, yana cewa falam yathbut anna shay'an min alqur'ani nusikha bi sunnatin bila qur'ani. Kai ba ma wannan hukuncin ba, Sheikhul Islam yake tsawon tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wata dokan da ta zo cikin Alqur'ani wanda hadisin manzon Allah shi yayi kwaskwarima ma wannan doka, ba wata aya ta Alqur'ani ba. Saboda haka duk inda kaga wata aya Allah maɗaukaki ya goge aikinta a cikin Alqur'ani, to zaka samu wata aya ce Allah subhanahu wata'ala ya saukar ya goge wancan aikin, wato hukuncin da yake cikin wancan aya. Babu wata shari'a daga cikin shari'o'in Islam wanda aka samu sunnar Annabi ce ta goge ayar Alqur'ani. Wa qad zakaru min zalika qawlihi, kamar misali waɗanda suke cewa hadisi yakan goge aya, suna ba da misali da wannan kissa da muka karanta game da waɗannan ayoyi na suratul Nisa'i, cewa a farkon musulunci idan mace ta yi zina za a tsare ta a gida har zuwa mutuwarta. Amma daga baya hadisin Ubada bin Samit ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai: "Qad ja'ala Allahu lahunna sabilan, al-bikru bil bikri jildu mi'atin wa tagribu amin, was-sayyibu bis-sayyibi jildu mi'atin war rajmu." Kenan wannan hujja ce da take nuna cewa hadisi ko kuwa sunna tana goge hukuncin ayar Alqur'ani. Wa hadhihi al-hujjatu da'ifa. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan hujjar ba ta da ƙarfi liwajhaini, saboda dalilai guda biyu. Na ɗaya, anna hadha laysa min an-nafs al-mutanaza'i fihi. Idan ana magana ne akan hukuncin mazinata a zamanin farko, mace idan an tabbatar ta yi zina za a tsare ta a gida har zuwa mutuwanta, ai ba hadisi ne kadai ya goge wannan hukuncin ba. Fa inna Allaha madda al-hukma ila gayatin, wa Nabi sallallahu alaihi wasallam bayyana tilkal gaya. Ko hadisin da manzon Allah aka ji ya gaya masahabbai yanzu Allah ya sama ma matan nan wata mafita, ai wannan maganar da ya masahabbai ba wai ita ce ta shafe wancan hukuncin ba. Akwai aya ne wacce ta zo cikin Alqur'ani a wancan zamani, da wannan ayan Allah ya goge hukuncin wannan aya na suratul Nisa. Waccan ayan ita ce wa shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wannan ayan da can akwai ta a cikin Alqur'ani.
Akwai wata aya a cikin Alqur'ani mai kamar haka: idan aka samu tsoho da tsohuwa sun yi zina, farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Da wannan aya ce mai zaman kanta. Wa qad sabata ar-rajmu bis sunnati mutawatira wa ijma'u sahaba. Shaykhul Islam ya ce wannan ayan da ta sauko ita ce ta canza hukuncin wannan aya ta suratul Nisa'i, ba wancan hadisin na Ubada bin Samit ba. Wa hada yahsulu jawab amma yadda'i min nafsi qawlihi wallati ya'tina al-fahisha min nisa'ikum, fa inna hadha in qadara annahu mansukhun faqad nasakhahu Qur'an ja'a ba'dahu. Shaykhul Islam ya ce ba hadisin manzon Allah ba ne yayi kwaskwari ma wannan aya, wata aya ce ta yi kwaskwari ma wannan aya, thumma nusikha lafzuhu, sannan ita waccan ayan kuma daga baya aka shafe ta ita kanta. Kaga kenan ayar da ta rage hukuncin wannan aya ita kuma daga baya an shafe ta, babu ita a cikin Alqur'ani. Wa baqiya hukmuhu manqulan bitawatur, amma ya zama hukuncin yana nan har yanzu tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Allah maɗaukaki ya faɗa mana a cikin Alqur'ani, inji Sheikhul Islam, akan cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Wato a suratul Baqara aya ta 106, inna ma nusikha alqur'anu bil qur'an la bi mujarradi sunna. Malamai da yawa suna cewa hadisin annabi baya goge hukuncin aya, sai dai a samu aya ta goge hukuncin wata aya. Dalili, saboda aya ta 106 da take suratul Baqara, Allah madaukake yake: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Inda duka ji an ce an shafe hukuncin wata aya ko an sa an manta wata aya daga cikin ayoyin Allah, to zaka samu Allah ya kawo wata ayan daidai da wannan ko kuma ayan da tafi wannan alkhair. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Baka san cewa Allah mai iko ne bisa dukkan komi ba? Wa yarawna min tamami hurmatil Qur'an. Shaykhul Islam ya ce don haka malamai suna gani yana daga hurumi na Alqur'ani, alamar daraja ta Alqur'ani, anna Allah lam yansakhu illa bi Qur'an. Alamar darajar Alqur'ani shine Allah baya kwaskwarima ma Alqur'ani sai da wani gefen Alqur'ani, amma Allah baya kwaskwarima ma Alqur'ani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan malamai da yawa suna da wannan fahimta, kuma cikin su har da Sheikhul Islam. Duk da cewa akwai kamar misali al-Imam al-Bahuti yana da littafai da yawa kamar Kashaful Qina an Matn al-Iqna da kuma Kashfu Shubuhati da sauransu. In ka duba Kitabul Hudud, babu haddiz zina, mujallal na 6 shafi na 90, wannan malamin ya ce wa naskhul Qur'ani bis sunna jaizun. Don an ce an samu sunnar annabi da ta goge hukuncin Alqur'ani, wannan bai saba ma hankali ba. Kenan akwai malaman da suke ganin sunna tana iya goge aya. Yace li annal kulla min indillahi, saboda ai da sunnan da ayar Alqur'ani duka daga wajen Allah ne, tunda Allah maɗaukaki ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka don an ce sunnar Manzon Allah ta goge ayar Alqur'ani, wannan ba laifi ba ne. Wa in ikhtalafa tariquhu wa man mana'a dhalika falaysa lahu hadha nafhan, innama huwa tafsirun wa tabyinun lahu, walakin an yuqal nasxuhu hasala bil Qur'an. Ma dai game da wannan aya da muke karantawa ta suratul Nisa, ba a cewa hadisin annabi shi ya shafe aiki da wannan aya, sai dai a ce wata aya ce ta Alqur'ani ta shafe aiki da wannan aya ta suratul Nisa. Fa innal jidda fi kitabillah war rajmu kana fihi fa nusikha rasmuhu wa baqiya hukmuhu. Jifa yana cikin littafin Allah, shi ma bulala yana cikin littafin Allah. Saboda haka dukkan su wato sun tabbata ne a cikin ayar Alqur'ani, ba wai sun zo ne ta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sannan matsala ta huɗu, raf'ul hukmi wa baqa'i tilawa. Muna cewa ayoyin nan na suratul Nisa'i Allah ya goge aikin su.
To kuma ga ayoyin suna nan a cikin Alqur'ani har yanzu. Wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Gashi tun bai karanta Alqur'ani yana karanta su, amma kuma an ce an shafe aikin su ko an yi kwaskwarima ma hukuncin da yake cikin su. To menene hikimar haka? Me yasa ba a goge ayar ba gaba ɗayanta ma a daina ganin ta, a cire ta daga Qur'ani? Allah yakan yi haka. Akwai amsar da malamai suka bayar, kamar misali al-Imam Zarkashi a littafin Al-Burhan fi Ulum al-Qur'an, Zarkashi a mujallal nabi shafi na 39 yana cewa idan aka yi tambaya mal hikmatu fi raf'il hukmi wa baqa'i tilawa, me yasa za a cire hukuncin aya sai a bar bakin, a bar ainihin rubutun ayan a cikin Alqur'ani? Yace akwai amsa ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, na ɗaya, anna alqur'ana kama yutla li yu'rafa al-hukmu minhu. Shi Alqur'ani maganar Allah ne, Allah ya saukar a riƙa karanta shi a san hukunci. Idan an karanta a san hukunci, wal amalu bihi, kuma a yi aiki da wannan hukuncin. Fa yutla li kaunihi kalam Allah. Kaga kenan in ka ɗauki Alqur'ani duk sa'ilin da ka karanta kana samun lada. Karanta Alqur'ani lada ne, kowane harafi guda kana samun lada. To waɗannan ayoyi da aka ce an goge hukuncinsu amma kuma an bar su, har su idan ka karanta su kana samun lada, duk da cewa ba a aiki da hukuncin da yake cikin su. Faturikat tilawa li hadhihi al-hikma, saboda haka yasa Allah madaukake ƙyale ayoyin, ba a goge su ba, ba a cire su daga Alqur'ani ba, illa dai hukuncin nasu ne kawai aka rage. Sannan fuska ta biyu, annan naska galiban yakunu li takfif. Yanzu mun karanta a cikin suratul Nisa'i kamar misali waɗannan ayoyi, ga hukuncin mazinata a zamanin da, ga hukuncin mazinata hukunci na ƙarshe. Kaga wannan ka samu ƙarin ilimi. Wannan ilimin da ka samu ya daɗa nuna maka ashe musulunci ya zo da tsari. Musulunci addini ne wanda Allah ya tsara shi daga tsanani zuwa sauƙi, ba daga sauƙi zuwa tsanani ba. Da can hukuncin yana da tsanani, fa ubqiyat tazkiran bin ni'ma wa raf'il mashaqqa, sai Allah ya sassauta hukunci. Don haka yasa ba a cire ayoyin ba, aka bar su a cikin Alkur'ani muna karantawa. Duk sa'ilin da muka karanta za mu tuna cewa lallai mutanen farko Allah ya tsananta musu hukunci, mu kuma yanzu Allah ya sassauta mana. Kaga musulunci kenan ya zamanto rahama ne ga gabayi, kuma Allah maɗaukaki ya tsara shi da hikima. Kamar yadda yake cikin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, haka nan yake cikin littafin al-Imam Suyuti da ake cewa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, النوع السابع والأربعون من ناس في ناسخه ومنسوخه, مجلد na farko, shafi na 659. Haka ma al-Imam Zarqani ya faɗa a littafin Manahilul Irfan fi Ulumil Qur'an. Waɗannan littafai guda uku akan Ulumul Qur'an: Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, da Manahilul Irfan fi Ulumil Qur'an, ya mujallad nabi shafi 213. Yace amma hikmatu baqa'i tilawa ma'a naskhil hukmi, akwai ayoyin Alqur'ani waɗanda an goge hukuncin cikinsu amma baƙaƙen suna nan, rubutun yana nan, ana karanta shi. Wa anna fatusajjal tilka zahiratu hakima zahira siyasa al-islam linnasi. Al-imam Zarqani ya ce dalilin da yasa zaka samu aya an goge hukuncinta amma kuma ga rubutunta yana nan, wato kamar ana karantar da mu ne yanda siyasar musulunci ya kasance, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shugabancinsa, yanda ya yi kiwon halin jama'a. A farkon zamani hukunci na da tsanani, ana ragewa, ana ragewa, har dai kuma a zo a sassauta shi yanda jama'a za su iya ɗauka. Wannan yana daɗa sa maka sha'awar addinin musulunci, daɗa yarda da cewa lallai musulunci addini ne na Allah, ya sauka da hikima, ya sauka da kuma tausayi da dacewa da irin ɗabi'a ta ɗan adam. Hatta yashhadu annahu huwa dinul haqq, har dai mutane su shaida cewa musulunci shine addinin gaskiya, wa anna nabiyahu nabiyyu sidqi, annabinsa shine annabin gaskiya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yudafu ila zalika ma yaktasibunahu min as-sawabi ala hadhihi tilawa. Ko da shike an cire aikin, an hana aiki da waɗannan ayoyin, amma duk sa'ilin da ka karanta su kana samun lada. Kaga kenan barin su a cikin Alkur'ani daɗin fa'ida ne gare mu mu musulmai. Mas'ala ta biyar ita ce, Allah maɗaukaki ya bambanta tsakanin aya ta farko da aya ta biyu, bi ma'ana aya ta 14 da kuma aya ta 15. Allah Maɗaukaki yana cewa wallati ya'tina al-fahisha, waɗanda suka zo da alfasha daga cikin matanku, waɗanda suka zo da alfasha daga cikin matanku. Aya ta biyu ta gaba fa, ta 16, Allah Maɗaukaki ya ce wallazani ya'tiyaniha minkum, mazan da suka zo da alfasha daga cikinku. Wannan ya samu wata fassara guda wanda hatta marigayi Mahmud Gumi ya yarda da wannan fassara akan cewa ayar farko tana magana ne akan hukuncin maɗigo tsakanin mace da mace. Aya ta biyu tana magana ne akan hukuncin liwaɗi tsakanin namiji da namiji. Ya'ani dan in ka lura, allati ya'tina al-fahisha, mata aka samu suna yin alfasha, abin da Allah ya faɗa kenan, wato mace da mace suna alfasha, wanda shi ake cewa maɗigo ko? Wannan kuma aya ta 16, wallazani ya'tiyaniha minkum, mazan da aka samu suna alfasha daga cikin ku, wallazani ya'tiyani alfahisha fa'azuhuma. Ka duba tafsirin Ibn Kathir. Abdullah bin Abbas, Sa'id ibn Jubair wa ghayruhuma qalu bishatmi wa darbi bin ni'al. Abinda aka ce shine idan aka samu maza suna yin zina, abin da fassarar sahabbai kenan da kuma tabi'ai, aka samu namiji yana zina da wata mace, to hukuncinsa shine za a ta kushe mai, ana aibanta shi a cikin gari, kamar yadda muka faɗa a farko. Idan ya zo wucewa a ɗauki takalma ana jifansa, zamanin farko kenan. Wa kana al-hukmu kadhalika hatta nasakhahu Allahu bil jildi aw ar-rajmi. Amma kamar Ikrima da al-Imam Ata da al-Hasan al-Basri da Abdullah bin Kathir suna cewa nazala fi ar-rajuli wal mar'a idza zanaya. Wa qala Suddi, al-Imam Suddi yana cikin tabi'ai, ya ce nazala fil fityani qabla an yatazawwaju. Wa qala Mujahid nazala fi ar-rajulaini idza fa'ala la yukanna wa ka'annahu yuridu al-wab. Ka duba tafsirin Ibn Kathir, ya kawo fassaran da malaman farko suka yi ma wannan aya, shin da aka ce wallazani ya'tiyani ha minkum, waɗanda aka samu suna yin alfasha daga cikin ku, shin wannan yana nuna maza ne zalla ko aka samu namiji da mace? Wanda ya ce an samu namiji da namiji suna alfasha shine al-Imam Mujahid. Ka duba tafsir Ibn Kathir, nazalat fi ar-rajulayn idza fa'ala la yukalli ka'annahu yuridu al-wafa. A tafsirin Abu Hayyan, tafsirin Al-Bahr al-Muhit, ya kawo fahimta wanda yake da'ifun, yahmilu allati ya'tina al-fahisha ala al-musahaqati wa yahmilu wa hamala al-ayata ath-thaniya ala al-lutiyyin wa anna al-hukma ghayra mansukh. Akasarin malamai a tarihin musulunci idan sun zo fassara ayoyin nan guda biyu, ba a sanya ‘yan maɗigo, ba a sanya ‘yan liwaɗi. Amma akwai fahimta mai rauni wanda ana jingina shi ga al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid ko tabi'i ne, yana cikin waɗanda suka yi karatu gaban sahabbai, ya yi karatu wajen Abdullah bin Abbas da wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da fahimtar waɗannan ayoyin suna nan suna aiki, ba a shafe aikinsu ba. Aya ta farko tana magana ne akan mata da aka samu suna maɗigo. Idan mace aka samu tana maɗigo da mace, a tsare su a gida har mutuwa, ba za su fita ba. Wanda za ya ati ya liha minkum, idan aka samu maza kuma suna liwaɗi, hukuncin su shine fa'azauhuma, a cutar da su, a ƙyale su, bi ma'ana fi ahlil liwa. Wallati fi nur da ake magana cewa waccan aya da take suratul Nur fi zaniyatu waz zani, amma wannan aya ta suratul Nisa tana magana ne akan hukuncin masu liwaɗi. A tafsirin Abu Hayyan ya ce wa khalafahu jumhurul mufassiri, amma galibin malaman tafsiri ba su yarda da wannan fassara ba. Bi anna ma qalahu lam yaqulhu ahadun min al-mufassirin fa kana batilan.
Cewa ayoyin nan suna magana ne akan hukuncin mata masu maɗigo da hukuncin masu liwaɗi, wanda akasarin malaman tafsiri ba su yarda da wannan ba. Saboda haka fassara ce wacce take bata inganta ba. Al-Imam Abu Hayyan tafsirin Al-Bahr al-Muhit, mujallal na 3 shafin 196, ya ce wal jumhur ala annaha fi zunati az-zukuri wal inas. Galibin malaman tafsiri suna cewa ayoyin nan suna magana ne akan hukuncin mazinata a zamanin farko, kuma ko da kaje an ce wallazani ya'tiyani ha minkum, urida bihi zani wa zaniya wa galaba al-muzakkar ala al-mu'annas, amma an rinjayar da maza akan mata, ba wai ana nufin wallazani an samu namiji da namiji ba, la, wallati an samu mace da mace ba, haka ake nufi ba. Wallazani an rinjayar da al-muzakkar ne ala al-mu'annas, don haka yasa aka ce wallazani. Ka duba tafsirin al-Bahr al-Muhit. Wa hadha la shakka fi, babu shakka wannan ita ce fassara na gaskiya, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 28 shafin 335. Domin idan ka ɗauka akan hukuncin aya ta farko shine tana magana akan masu maɗigo, na biyu kuma akan masu liwaɗi, to ba haka hukuncin liwaɗi yake ba a tarihin musulunci. Allah ya ce wallazani ya'tiyani minkum fa azawhuma, ku cutar da su. Wanda irin cutarwa za a yi musu? Abin da ya tabbata, kamar in ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam a mujalladi na 28 shafi na 335, abin da ya tabbata game da hukuncin masu liwaɗi, ya ce wa amma liwa fa min al ulama man yaqulu hadduhu ka haddi zina. An samu saɓani babu shakka tsakanin malamai game da hukuncin masu liwaɗi a tarihin musulunci, an samu saɓani, amma an samu ittifaƙin sahabbai hukuncin kisa ne akan ƴan liwaɗi, babu shakka wannan sahabbai duk sun yi ittifaki kamar da Sheikhul Islam yake faɗa. Amma wace hanya za a kashe su? Wani ya ce ka haddin zina, yadda ake wa mazinaci, an ce a jefe mazinaci, to haka ake wa shi ma mai liwaɗi. Wa qad qila duna zalika wa sahihu alladhi ittafaqat alayhi sahaba, amma abin da dai sahabbai sun yi ittifaki a kansa shine an yuqtalal isnan, hukuncin kisa ne akan mai liwaɗi al'a'la wal asfal, da wanda ake liwaɗin da shi gaba ɗayan hukuncin kisa ne, sawa'un kana muhsanain aw ghayra muhsanain, shin duka sun taba aure ko ba su taba aure ba. Dalilin hadisin Abdullah bin Abbas wanda ashabu sunan suka ruwaito an annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu fa'ila wal maf'ula bihi. Idan kuka samu mutane guda biyu suna liwaɗi, manzon Allah ya ce ku kashe wanda ke liwaɗin da wanda ake liwaɗi da shi. A ƙarshen hadisin akwai inda yake cewa wal bahimatu, in an samu mutum yana tarawa da dabba, wal waqi'u alal bahima wa man waqa'a ala zati mahrami, da wanda aka samu ya tara da ƴar uwarsa ta jini, kamar wanda ya tara da ƴarsa ko uwarsa ko kuma yarsa ko ƙanwarsa, Allah shi kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane gaba ɗaya hukuncin kisa ne a kansu. Hadisin Abdullahi bin Abbas, ashabu sunan gaba ɗaya sun rawaito. Shekul Islam ya ce kaga kenan an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin masu liwaɗi fil bikri yujadu ala lutiyya. An tambaye, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas game da mutum da aka samu yana liwaɗi amma bai taɓa aure ba, ya ce yurjam, hukuncinsa shi ma kisa ne. Haka nan Sayyiduna Ali an samu irin wannan bayani daga gunsa, walam taqtalifu sahaba fi qatlihi, ba a samu saɓani ba tsakanin sahabbai game da cewa babu shakka jinin dan liwadi ya halatta. Babu saɓani akan cewa hukuncin mai liwadi kisa ne, walakin tanawwa'u fihi, amma wani irin nau'in kisa za a yi musu. Sayyidina Abubakar amara bi tahriqihi, shi umarni yayi a kona dan liwaɗi da rai har ya mutu a zamanin sa kenan, wa an gairihi qatluhu. A zamanin sayyidina Abubakar babbaka dan liwaɗi ake, wa an gairihi qatluhu wa an ba'dihim, wani kuma yana ganin a kashe dan liwaɗin shine mafi dacewa, wasu kuma suna ba da shawaran annahu yulqa alaihi jidarun hatta ya mutu tahta al-hajmi.
Wato za a sami wani kago kamar kufayi inda gini abin da gida ya mutu, a sa shi a gindin wani kago, a dinga tura kagon har sai ya binne shi, yana faɗuwa kansa har dai ya mutu. Wakila yusabani fi antani mawdi'in hatta ya muta. Wasu kuma suna cewa a'a, za a tsare su ne a wani guri mai karni har dai su mutu. Wannan ya zama to shine hukuncin su. Wani kuma yana cewa za a yurfa ala ahl a'la jidari fil qarya, a nemi ginin da yafi tsawo a garin, wa yurma minhu, sai a jeho shi daga saman wannan gini, wa yutba'u bil hijara, bayan an jeho shi kuma a biyo shi da duwatsu daga saman wannan ginin, kama fa'ala Allah bi qaumi Lut. Wannan shine hukuncin abin da Allah ya wa mutanen Annabi Lut. Wannan ita ce riwayar Abdullah bin Abbas. Wa riwayatul ukhra, wata riwaya tashi kuma yana cewa yurjam, hukuncin mai liwadi shine hukuncin rajamu kamar yadda ake wa mazinata. Wa ala hadha aktharu salaf. To wannan hukuncin rajamu shine wanda akasarin malaman sunna salafu salih suka riko da shi. قالوا لأن الله رجم قوم لوط وشرع رجم الزاني تشبيها برجم قوم لوط، فيرجم الاثنان سواء كانا حرين أو مملوكين. Don haka hukuncin da galibin malaman sunna suka ɗauka shine babu bambanci tsakanin ɗan liwaɗi da kuma mazinaci. Hukuncin da ake wa mazinata shi ake wa masu liwaɗi, kuma babu bambanci tsakanin masu ‘yanci da bayi, au kana ahaduhuma mamlukan wal akhar hurran idza kana baligaini. Abinda kawai ake la'akari da shi shine dukkan su baligai ne. Fa in kana ahaduhuma ghayra baligin uqiba bima duna al-qatl. Aka samu ɗaya baligi ne, ɗayan bai balaga ba, to wanda bai balagan ba ba za a kashe shi ba. La yurjamu illa al-baligh. Shaykhul Islam ya ce ba a jefe mai liwaɗi sai wanda ya zamanto baligi. Kamar yadda ya faɗa haka nan in ka duba littafin sa da ake kira as-siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya, shafi na 138, haka zaka gani. Wato kenan akwai mutanen da ko da an same su suna liwaɗi ba a kashe su. Suwaye? Akwai sura kamar guda biyu. Na ɗaya, man ukriha alal liwa, wanda aka tabbatar tilasta shi aka yi liwaɗi da shi, wannan ba a hukunta kisa a kan shi. Bi darbin aw tahdidin bil qatl, tilasta shi aka yi ta barazana gare shi ko za a kashe shi ko za a wahal da shi da sauransu, fa innahu la hadda alaihi, ba a yin hukuncin kisa ga wannan, kamar yadda Mansur bin Yunus al-Bahuti yake faɗa a Sharh Muntaha al-Iradat, mujallal na 3 shafin 348: wala hadda in ukriha mulawwatun bihi ala al-liwat bi ilja bi an ghalabahu al-wati ala nafsihi, ya zama tilasta shi aka yi, aw bi tahdidin bi nahwi qatlin aw darbin, wannan ba a hukunta kisa a kan shi. Sannan na biyu, idza kana al-maqulu bihi sagiran lam yablugh, ya kasance an samu yaro ƙarami an yi liwadi da shi, fa innahu la yuhaddu, wannan yaro ƙaramin ba a masa hukuncin kisa, babu hukuncin kisa a kansa, lakin yu'addab wa yu'azzar bima yarda'uhu an iktirafi hadhihi al-jarima. Wato liwadi yana da sharri, matuƙar mutum ba tilasta shi aka yi liwaɗi da shi ba, to ko da ya ce maka ba da san shi aka yi liwaɗin da shi ba, kar ka yarda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci yana cewa uqtulul fa'ila wal maf'ul bi, da wanda yayi liwaɗi da wanda aka yi liwaɗin da shi duk aka kashe su, sai dai kawai in an tabbatar ba da san shi aka yi ba, kamar ba da san shi aka yi liwaɗi da shi ba, tilasta shi aka yi, kamar yadda bayani ya gabata min kalami Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Qudama a littafin Al-Mughni ya kawo bayani akan cewa la khilafa bainal ulama fi zalika. Ba ma magana Shaykh al-Islam kadai ba, wato a tarihi babu wani malami da fahimta ta saba akan cewa yaro ƙarami da aka samu ana liwadi da shi ba a masa haddi. La yuqamu ala al-majnun wala as-sabi alladhi lam yablugh. Kaga mutane biyu kenan. Na farko wanda aka tilasta shi babu laifi a kansa. Na biyu, yaro ƙarami da bai kai balaga ba, shi ma babu haddi a kansa, amma idan yana da wayo aka fahimci da son shi aka yi liwaɗin da shi, ana iya hukunta shi hukunci na horo, wanda dama horo baya wuce bulala da suke zuwa 10, ko kuma abin da ya zamanto zai iya razana shi kar ya kai ga ci gaba da aikata wannan abin. Ba za mu amsa tambayoyi ba a yau saboda mun riga mun kawo ƙarshen lokaci, a yi haƙuri.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba Launti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce jira muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullah.